Ga sururunku. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah yana duban zuciyarku ne. Ya zuciyarka take, tana da tsarki? Baya duban suturar da ka saka. Ya sa gizna, ya sa katan babban riga, ya sa hula mai tsada, ya hau, duk wannan ba ta da kima a wajen Allah. Kimar ka a wajen Allah shine tsarkin zuciyarka. Wata rana sahabbai, wata rana akwai wani sahabi ana ce mishi Abdullahi bin Mas'ud. Sahabi ne, amma irin mutane ne wanda Allah ya musu halitta irin za ka ga akwai wanda za ka gan shi a halittarsa, za ka ga yana da irin siraran ƙauri ɗin nan, kun fahimta ai. To shi wannan sahabi yana da siraran ƙauri. Ina ji Abdullahi bin, wato Ibn Mas'ud kenan. To wata rana Annabi sallallahu alaihi yana tsaye da shi da sahabbansa a jikin wata bishiya, sai shi ya hau bishiya, shi wannan sahabin. To hawan bishiya da zai yi, sai dan ƙaurinsa ya yayi haka. Su kuma sahabbai sai suke kallon ƙaurinsa, sai suke masa dariya. Da Annabi sallallahu alaihi sai kalle su, sai ga suna masa dariya, sai ce, "Kai, kafan Abdullahi dan Mas'udu kuke ma dariya? Wallahi ina rantse muku da Allah, kafan Abdullahi bin Mas'udu ta fi nauyin dutsen Uhud a wajen Allah." Yake gaya musu. To kaga a nan ba wai ana nufin girman jiki ba ne ko wani kyan halitta, menene? Imani ne, imani ne. In kaga sahabban manzo Allah wasunsu, in ka gansu, wallahi in ka gansu a sura sai ka rena su, amma wallahi mazaje ne a wajen Allah, mazaje ne a wajen Allah. Amma in ka duba rayuwar mu ta juya yanzu, kyawun ka yawan dukiyarka, mutuncinka yawan kudinka, iliminka yawan kudinka, ko kuwa da yanzu ko ilimin gare ka, in baka da almalu, ko ma kake asfalar safilina a wajen mutane. Haka duniya ta juya. Amma me, wayannan mutane suna da girma a wajen Allah saboda girman sha'anin takawa a cikin zuciyarsu. Akwai babban malami Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal ɗaya ne Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan malami ɗaya ne daga cikin a'immatul arba, the four scholars of Islam wanda muke da su, Imamu Malik da Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad. Wannan Imamu Ahmad ɗin da kake jinsa, an yi wani lokaci da wani abin al'ajibi da ya faru game da rayuwarsa. Ka san su manyan malamai da suka gabata wani lokaci ba zamani ne irin wannan na hoto ba. Za ka dinga jin labarin malami amma ba ka taɓa ganinsa ba. Za ka ringa jin juhudinsa da fatoyinsa a duniya, amma ba za ka taɓa ganinsa ba, watakila ma haka mutu gaban duniya. Shi Imam Ahmad bin Hanbal wata rana ya tafi wani gari bakunta, sai ga bai san kowa a garin ba. Kawai sai ga wani masallaci a garin, sai ya shiga aka yi sallah, sai dan ya da zango a masallacin ya huta haka dai, ya dan zauna dai haka dai na dan lokaci. Ladan, kai ko ana idar da sallah ka ce mutum ya tashi ya fita, za ka kulle masallaci. Ya ce Imam Ahmad ya tashi ya fita. Bai san waye wannan yake ƙoƙarin kora ba. Ya ce tashi, ya ce, "A ni ba ko ne, yanzu na fita ina zan tafi?" Sai ce, "Mu dai ka taka sallah da na wani lokaci sai a hankali." Sai ce, "Ka tashi ka fita." Imam Ahmad ya ce, "In na fita ba inda zan je, ka bar ni da Allah, tunda ɗakin Allah ne, in huta in ci albarkacin Ubangiji." Ya ce shi fa sai ya fita. Aka yi tattiki tiki, ya ja kafansa, kafansa ya kama ya ja, wullo shi, wullo shi, ya ce, "Ka fita mana a masallaci." Wallah. To saboda haka wannan abubuwan sun ɗan yawa ko? So saboda haka wullo shi da zai waje haka, sai wani mutum yana kwaban kaman fulawa, sai ga an wullo da mutum waje haka, sai zo ya same shi ya ce, "Bawa Allah, kai bako ne?" Ya ce, "To zo shago na ka zauna." Sai ɗauke shi ya kai shagonsa. Sai ga mutum yana ta kwaban fulawa yana ta zikiri, yana ta kwaban fulawa yana ta zikiri. Sai ce, "Kai ko bawan Allah, me kake nema a wajen Allah ne haka? Na ga baka gajiya da zikiri, kuma gashi kana ta Sai ce wallahi abu biyu ne ba a wajen Allah ya ban ɗaya sura ɗaya. Sai ce ah, me kake nema ko wajen Allah ya baka ɗaya sura ɗaya? Sai ce na roki Allah ta'ala ya riƙa ya bada damar yin yawan zikiri in daina gajiya, ta zikiri ya zama bana gajiya. Allah kuma ya bani dama duk zikirin da zan yi ba zan gaji ba. Ya ce kullum abinci na zikiri ne. Ya ce to na ji wannan nabiyin ba. Ya ce to Allah nabiyin kuma akwai wani babban malami da nake jin labarinsa a duniya, nake ta roƙon Allah ya haɗa ni da shi. Sai ce ya sunan malamin? Sai ce sunansa Ahmad bin Hanbal. Yanzu kuma ga Ahmad bin Hanbal awa a shagon shi. Sai ce ana Ahmad bin Hanbal. Sai ce kai babban malami da kai ne aka wannan abu, duk mutanen gari ba san cewa shi ne ba. To kun ga irin mutane za a ga mutum a rayuwa baka san ya girman shi ya wuce. Wato ita shi Allah ba ruwansa da kai in dai alaƙar ka da shi bai da kyau. Duk wani abu da ake na duniya a tara maka jiniya, abin duniya, fadawa su zo gidanka, wallahi duk a duniya daga ran da ka mutu takawa ne zai ƙwace ka. Duk wannan hayaniya da ka ji ana yi, a zo a tara a ƙofar gidanka ana sai kai, in ba kai ba ba wanda ya isa. Siyasa in ya zo a ce mulki naka ne, ai ta maka jiniya, kowa a wulaƙanta shi a taka wuyansa saboda kai. Duk wannan da kake ganin sa tana da lokaci. In ka tsallake ka bar duniya ka tafi lahira, ta ƙawata za ta ƙwace ka. Yasa tun daga ran da ka mutu, daga ranar zaka gane bambancin. Saboda in ka mutu inda ake birna talaka nan za a binne ka. Yadda ake kabarin talaka, irin likafanin da ake sa ma talakan, kila ma ta talakan na nashi ma ya dan fi tsada lokacin, kila lokacin kaga nashi ma ya fi tsada, kila naka yanzu ta sako. Ko kuwa haka za a je a aje ka, daga nan ne za a gane bambancin. To duk wannan hayaniya da kake gani lokaci yake da shi. Babban wato alaƙa kada Allah ta gawa ne. Ke sa da ga duk wanda zai koma ga Allah, duk abin da ya tara da fadawan da dukiyar da gidajen da kadarorin da komai, babu ɗaya da yake bansa. Duka a nan yake barinsu, saboda dama a nan ya same su, kuma wala dole ya bar su a nan. Don saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mutane su gane.
Malam, shi ake mishi laƙabi da Imam Darul Hijra.
A Imamu Daril Hijira shine Imam Malik. Shi saboda a Madina yake, shi sa ya fi su falala. To saboda haka wannan hadisi yana nuna mana cewa kimar ka a wajen Allah kyawun zuciyarka, rashin kiman ka a wajen Allah rashin kyawun zuciyarka. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban, sai ce wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce ya ku mutane, lalle mun sanya ku daga namiji da mace, mun kalice ku daga namiji da mace, muka sanya ku kabilu da yawa saboda ku san juna, lita'arafu, ku san ta'aruf, ku samu ta'aruf. Allah ya ce duk wannan kabilarka ba ita bace a wajen Allah. Eh, kasancewanka namiji ba shi ba ne a wajen Allah, kasancewanki mace duk ba shi ba ne a wajen Allah, kasancewanka baki ba shi ba ne, farin fata ba shi ba ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kowa a wajen Allah shine wanda yafi kowa tsoron Allah. In baka gane ba, ran da aka je lahira za ka gane bambancin. A nan kam in ba gane bambancin ba, ran da aka je lahira za ka gane bambancin. Sai kaga wanda yake mai goge maka takalmi ne, mai wanke maka mota ne, saboda takawarsa in an je lahira ya maka nisan da ba za ka taɓa iya kamo shi ba. Wanda inda ana ɗaukan in aiki a lahira, kai za ka zama ɗan aikinsa saboda takawarsa. To saboda haka kaga a nan fankama da dukiya ba ita bace. Wato tutiya da dangi, Allah ce ba ita bace. Allah ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ce illa man amana. Allah ce ƴaƴanku da dukiyanku da kuke tunanin cewa kusanci ne gare mu, Allah ce ƙarya ne, sai wanda ya imani. Imaninka ita ce cetonka a wajen Allah, ita ce darajanka a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kyauta. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ɗaukan duniya ya ba mu wanda yake so da wanda baya so. Kar mutane su yi tsammanin duniya da ake ɗauka a bayar kamar Allah na son ka ne. Shi a tsarin Allah ba haka yake ba. A tsarin Allah kuɗi ba ta da kimar da za a ce an zaɓi wani za a ba.
Ba ta da kimar da sai an zaba za a bayar. Kowa ma ba shi aiki. Ko kuwa za a ga wani wawa ne ko rubutu bai yawa, amma Allah ya ba shi dukiya. Dan ka gane cewa ba kima gare ta ba. Ko kuwa wani za ka same shi matar shi ta fi shi arziki. Wanda inda za ka ce dacewa ne, za ce ai kamata ya kai tafi ka fita arziki saboda kai ne namijin, kai ne mijin, amma tafi ka arziki. To tsarin Allah haka yake, zai ɗauki duniya ya ba mu wanda yake so, ya ba mu wanda duk wanda kaje yana da'awar, yana kimanta, yana auna soyayyar Allah da dukiya, ya jahilci waye Allah. Saboda wasu tunaninsu kaman gaya ce ta soyayya ta Allah yake ɗauko dukiya ya ba su. Har ma suna ganin cewa inda Allah ya baya son su da dukiya ya ba su, kai ɗin da ba a baka ba kana tunanin wani laifi kama Allah, ba haka ba. Haka tsarin Allah yake cikin halittunsa, saboda a tsarinsa dama ya faɗa ke cewa me? Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Inda Allah zai shimfida arziki kowa ya samu, Allah ya ce da an yi iya shege a doron ƙasa, sai dai Allah yana saukar da ne gurgurdan abin da ya so, gurgurdan abin da ya so. Sai ke cewa me? Waliman la yuhib wala yu'ti al-imana illa liman yuhib. Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Duk ran da aka waye gari ka zama musulmi, a musulmin ma ka zama Ahlus sunna, Ahlus sunna ma ka zama mai takawa, to kyauta ne Allah ya baka ga duk duniya, wanda da wahala a samu wanda Allah ya mai ni'ima irin ka, sai wanda Allah ya bashi irin abin da ya baka. Amma mutum baya ganin kima wannan abin da Allah ya bashi, cewa yau an waye gari kai musulmi ne. Akwai wanda duka abin duniya Allah ya tara masa, amma ba musulunci, ba imanin, kuma zai mutu ya tafi wuta. Kai kuma duk wani wahala da zaka sha ta talauci iya tana da lokaci, shi kuma azabarsa ba ta da lokaci. Daɗin da ya sha duka lokaci ne na ɗan ƙanƙani. Baka imani a wajen Allah, in Allah ya baka to ka gode masa, domin ya baka abu mai tsada wanda ba kowa ke iya samunsa ba. Yau za a wayi gari a ce a wayi gari kai ne Papa Roma, da Allah ya tara maka abin duniya, mai amfaninta? Ba imani. Sai Allah ya zaɓe ka cikin mumunai, ya kuma zaɓe ka cikin wanda za su mutu da imani, ba gode ma Allah ba? Ko da Allah bai baka duniyar ba, amma ya ce to akwai lahira. Saboda haka ba ma'auni ba ne. Daga wani jahili yana kamar yadda nake faɗa muku, wani da ya fito a duniyar TikTok yake cewa wa musulmai za su yi azumi ga Allah da baya taimakon su. Yana zagin Allah, ai Allah da kuke ma azumin da sallan ma, ai gashi ya baku tukin talauci. Shi ya ɗauka cewa a shimfiɗa arziki shine soyayya. A shimfiɗa maka arziki ita ce soyayya. Akwai wanda duk abin da kake tsammani na duniya ya mallaka, amma Allah ya cire mishi abu ƙwaya ɗaya, kwanciyar hankali. In ka gan shi kana cewa oh su wani sun shana, amma shi baka san bala'in da yake ciki ba. Wani ma za ga har sha'awar rayuwa yake, har sha'awar rayuwan kai. Wata rana an taɓa samun wani sarki da yake ta complain cewa baya iya bacci, ya rasa me dalilin rashin baccinsa. Sai wani yake ce masa abin da yake hana ka bacci yawan dukiyar da ka tara ne. To sai yake ce idan kana so kuma ka gane haka, kai kwatanta kiran wanda yake maka hidima, talaka daga cikin talakawanka, mafi kaskancin cikinsu, wanda ya fi kowa shiga yanayi, ka ɗauko wani abu na dukiya ka bashi. Ya ce amma idan ka tashi bashi, a kasa shi kashi 100, ka cire kashi 1, ka bashi kashi 99 a cikin yawan dukiya. Sai ka koma ka jira me zai biyo baya. Wata rana kawai sai kira wani daga cikin ma'aikatansa, talaka ne mai fama da kansa, sai ɗebo kuɗaɗe dukiya masu yawa, kashi 99. Bai dai gaya mashi ko nawa ba ne, sai ce gashi nan ka je na baka wannan. Yana zuwa shi kuma da ya je irga sai ya ga kashi 99. Alhaji dare ya yi sai fito sai ya ga wannan talakan na ta yawo yana haske-haske. Sai ce me kake nema? Sai ce ina neman kashi ɗayan nan ne wanda na san 100 ne.
Ina tunanin 100 ne, saboda na ga 99, ɗayan nake nema, sai sa na kasa bacci. Ka gani? Ita ce dukiya. Duk abin da Allah ya tara maka ba za ka taɓa gamsuwa da ita ba, kullum sai ka nema. Akwai wanda yau da zai daina neman kuɗi gaba ɗaya a rayuwarsa, ya daina neman kuɗi har ya mutu ba zai yi talauci ba, 'ya'yansa ba za su yi talauci ba. Kar ma wasu kuɗi su sake shigowa, iya wanda ake da su tsagwaran dukiyar a ƙasa ba zai sake talauci ba har duniya ta tashi, har ya mutu, har 'ya'yansa su mutu ba za su yi talauci ba. Amma kullum fafutuka yake yana neman wasu. Wannan ita ce sharrin dukiya. Yanzu ba kwa ji abin da ɗan tata ya faɗa? Ɗan tata darasi ne ga duk wani wanda yake tunanin cewa dukiya ita ce kwanciyar hankali, ita ce gaya wajen kaiwa makuran buri a rayuwa. To ka kuskure rayuwa, baka fahimci rayuwa ba. Yanzu ɗan tata ya ce shi duniyan nan mutuwa ko yake jira. Ya ce shi mutuwa ko yake jira, babu wani abin da yake saurare, mutuwa ta yi masa jinkiri. Ya ce duk to me a duniya? Ya ce duk abokansa sun mutu, me ya rage masa a duniya? To ga dai wanda kake hankoro ka ce dai ga dai shi nan misali ne. Ashe kenan babu kyautan da ya kai Allah ya baka wadata ta zuciya, ya baka takawa, ya baka kulawa da addini. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ina ji yake cewa da masu mulki za su san irin wani hutu da Allah yake sa mana a rai da kwanciya hankali da irin nishadi mu ma abota addini, ya ce da sun ɗauko takobi sun yaƙe mu don su ƙwace wannan abu. Da sun sani, amma ba sani ba. Yanzu ba ka duba ma misali, ka ɗauki mulkin ma Najeriya kawai, babu wani mai mulkin da na zaka ce a Najeriya hankalin shi a kwance yake, amma kullum nema suke, fitina ce, amma suna neman da hannu biyu. To saboda haka wannan yana nuna mana girman wa lamarin Ubangiji. Kar ka ɗauka dukiya ita ce wannan. Allah ce a'a, Allah ya gargaɗi manzo Allah da daɗewa, ya ce wala tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi minhum, ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zaharatul hayatid dunya. Allah ya ce linaftina fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ya ce ka daina sanya idanka akan abin da muka ba su na duniya, kar ka sa ido akai. Allah ya ce kar ka sa ido akai kai manzon Allah, wannan abin da muka ba su mun ba su ne don mu fitine su da shi. Ba fitina ba ce? Fitina ce. Allah ya ce mun ba su ne don mu fitine su da shi. Allah ya ce ka yi haƙuri, wa rizqu rabbuka, arzikin da yake wajen Ubangijinka ya fi alkhairi kuma ya fi wanzuwa. Me kake nema? Me kake nema? Wannan ita ce gargaɗin da manzo Allah subhanahu wataala ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kar ya yadda wannan abin da suka tara na duniya ya dame su, ya dame ka. Da haka wannan yana daga ciki illa liman yuhib. Imani in kaga Allah ya baka to san kai. Duk daga ran da ka waye gari kaga kana kula da sallah akan jam'i, duk abin da Allah ya ce kai kana ƙoƙarin tabbakawa, abin da Allah ya ce ka bari kana ƙoƙarin ka yaƙi kanka ka bar shi, duk wani abin da yake na da'a kana ƙoƙarin ka ga kanka akai, duk wani abin da ake na alkhairi kana cikin mutanen da ake ganin su sahun gaba gaba, to kai ka gode ma Allah. Allah ya baka arzikin da ba kowa ya ba mawa ba. Allah ya maka gatan da ba kowa ya ba mawa ba. Allah ya nuna maka soyayya.